Ina tare da shugaban ƙungiyar wannan Sarkin Yamma Foundation. Muna so mu ji wani irin tallafi da kuma irin gudunmawa da ake baiwa al'umma birni da karkara da 'yan ƙananu da manya da ƙananu ma duka. Because tallafi ne wanda yake da very important, wanda kuma yana da kyau, ya kamata ce ana amfana da irin wannan tallafi da ake basuwa. Bari mu ji daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bawan Allah, ko za ka iya gawa 'yan kallo sunanka?
Da farko sunana Mansur Isa Sarkin Yamma.
Ok, Mansur Isa Sarkin Yamma. Ga ka a cikin wannan shiri na tallafi. Wani irin guduma kuke baiwa al'umma na wannan ƙungiyar taku, Sarkin Yamma Foundation?
Ok, ƙungiya ko in ce gidauniya tamu ta mai da hankali ne wurin tallafa ma marayu da marasa ƙarfi da kuma mata. Daga cikin ikon Ubangiji, Allah ya ƙaddare mu mun ba da tallafuffuka kama haka. Mun ba da tallafi na yara, yanzu haka ƙungiyarmu na ɗauke da yara 60 waɗanda muke ɗauke da nauyin karatunsu, biyan kuɗin makaranta, PTA, littattafai, kuɗin jarabawa, biro da dai sauransu da uniform da duk abin da ya kamata. Wannan kenan yara 60. Sannan cikin iyawa Ubangiji muna da mata waɗanda muka tallafa ma ɗaɗɗaya haurin mata 25, waɗanda wasu mun ba su jari, wasu suna shinkafa, wasu suna pure water, wasu suna, amma dai yawanci masu pure water muka fi ba tallafi. Wanda abubuwan da ke gare mu ƙasa kenan, ba wai a jiya a dawo ba. Allah ya hukunce mu ko ya ba mu iko ko ya ba mu dama, waɗanga abubuwa muna da su ƙasa don project ne waɗanda muka riga muka yi su, suna nan ƙasa. Yara 60 waɗanda muke ɗauke da nauyin su, sai mata 25 waɗanda su ma muke ɗauke da nauyin su. Zance tun da jari mun ba su jari suna kasuwanci. Wannan kenan. Kuma daga cikin yaran da muke ɗauke da su 60, Allah ya ƙaddari yara takwas da sun ƙara primary school, kuma in an koma first term ɗin ga za mu ci gaba da bin su har secondary school ɗinsu, mu ci gaba da ba su tallafi da izinin Ubangiji in Allah ya yarda.
So bawan Allah, dangane da kamar gwamnati idan tana so ta shigo cikin wannan gidauniya ta ku, wani irin gudunmawa kuma tallafi kuke so ta baku, ganin cewa ta kara muku ƙarfin gwiwa akan wannan aikin naku da kuke na alkhairi?
Gaskiya kira da zan yi da wannan gwamnati tamu mai albarka shine, in har za a ce mi nake so gwamnati ta mini, duk bai fi abu na ɗaya a inganta free education a jihata ba. Ya zama na wannan tsarin na free education an inganta shi da kuma mata, saboda ina sa ran in dai har aka inganta tsarin free education wannan jiha ta mai albarka ta Kebbi, to kila ma gidauniya ta sai dai ta mai da hankali na wani ɓangare, ba ɓangaren karatun yara ba. Wannan kenan. Yanzu a ce yanzu founder ko CEO na Sarkin Yamma, mi kake so gwamnati ta min? Zan ce ba wai kuɗi ba, no. Ni ina da list ɗina ko ina da ƙudurori na inda suna nan rubuce ƙasa. Zan ce gashi gashi, ba sai an bani kuɗi ba, a'a, amma a yi ƙoƙari wannan ƙauyuka da birane a taimaka a ta gidan marayu, a taimaka a duba unguwanni unguwanni, in ta kama a masu unguwanni magana. Wa'annan ruhunonin zaɓen da muka je muka zaɓi gwamnati, Allah ya kai ta ga ci, a koma wa'annan ruhunonin wa'annan shugabannin cin zaɓe ɗin nan, a koma wa'annan ruhunonin na shugabannin cin zaɓe, a ce ku kuka yi muna jagoranci, ku ne shugabannin cin zaɓen mu, kuma kun kawo ruhunan ku. To yanzu muna so kuma na wani aiki na tsakani da Allah, aiki na ku tabbatar da waɗannan polling unit ɗin ku, runhunan ku, su waye marayu, su waye marasa ƙarfi, su waye mata gajiyayyu waɗanda ba su da jari. Wannan ɗaya in aka min shi, aka ba su jari, aka tallafa wa marayu, ina tunanin gwamnati ta biya ni.
So, jazakallahu.